Kaɗan daga cikin shirin Zo Mu Zauna na sati mai zuwa.
Wai ina amarya ne zan sha koko da ƙosan? A'a gaskiya. Ba akwai sauran kazanmu na jiya da muka rage ba. Kawai ka je ka siyo mana biredi sai na yi mana breakfast da shi ko?
Ta Abu, wato kaza ce kike so ki wacin dare ɗaya ko? Kumburin ciki. To ai ina gaya miki kazan nan Abu akalla ba a ƙasar ba sai an yi sati ɗaya ana taɓawa.
Malam, ka yi shiru, ka ƙi magana, ka ƙi cewa komai. Ka yi masa magana mana.
To ai abin da ya sa ke ga na yi shiru, ina nazarin al'amuran nan ne fa. Ya kamata ki san cewa yarinyar nan Nadiya ba ita ta wulaƙanta mu ba, ba ita ta wulaƙanta yaron nan ba. Iyayensu ne fitanannu, su ne shaiɗanin mutane suka riƙa wulaƙanta mu, suna aibanta mu. Amma shi kaga ai ba ta yi masa ba kuma ba ta yi mana ba. Ta haka ni ban ga wani laifinta a nan ba.
Kaga malam, ni dai wallahi ban amince da maganar yarinyar nan ba.
Na zo ne ka raka ni wata unguwa, amma kuma kafin nan ka shiga ka canza wannan kayan naka ka fito.
Nan fa ɗaya. Kai wa kasan Ladi ba zan iya ruwan tafiya ba, ba zan iya tafiya a cikin duhu ba.
Bikon Nadiya za mu ci.
Wato dan za mu je bikon Nadiya shine sai na shiga mai kyau. Ita ba a taɓa samun ta ne dole sai an yi ƙarya.
Ba ni da ko sisi, shi yasa na kira ki domin mu tattauna. Gaskiya ni ina so na kama wani sana'a.
Sana'a ɗaya ce kawai take kawo kuɗi, sana'a sai da abinci.
Wai ke Jamila, me yasa ke 'yan rainin hankali ce? Ta yaya kike tunanin zan yi wa wasu mazan abincin siyarwa? Dududu ma jarin nawa ne? 100 ne fa zuwa 200. To ni gaskiya idan har zan yi sana'an abinci sai dai na buɗe restaurant.
Ina fata dai kin gane wannan abokina Idi, ko kuma in ce ma amini na.
Na gane shi.
Allahu akbar kabira. Ashe ta fara gane mutane. Na ɗauka yanzu ai kamar daɗin ne ba ta gane mutanen.
Zo Mu Zauna.